Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina wa ilahirin wanda suka samu halarta wannan bigire mai albarka, Masjidun Rahma a nan birnin Bauchi, gaisuwa irin ta musulunci: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin ni'ima da falala, wanda ya ba mu damar haɗuwa da ku a wannan yammaci na yini mai albarka, yinin Juma'a, wato 9 ga watan, 10 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar manzan Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace kuma da 10 ɗin ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya haɗa mu ne a wannan majalisi da a da aka saba karantar da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin karatun littafi mafi inganci bayan littafin Allah, Sahihul Bukhari, wanda ɗaya daga cikin malamai shahararru bajimai masu karantar da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a nan birnin Bauchi da jihar Bauchi da Najeriya da ma wajenta baki ɗaya yake karantarwa, wato a Sheikh Doktor Abu Aisha Ibrahim Adam Umar Disina, hafizahullahu wa ra'ah. Ya saba gabatar da darasi a nan a daidai wannan lokaci. To sai kuma Allah ya sa aka yi katari da ranar ta dace da ziyarar manya-manyan malamai daga sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu da ma wajenta, daga cikin 'yan uwa da abokai cikin addini da aƙida da da'awa da manhaji, suke tururuwar zuwa wannan gari na Bauchi domin halartar aure da shi kansa Abu Aisha ɗin zai yi wa ita Aisha ɗin, wanda da yardar Allah za a shaida wannan aure gobe Asabat da safe ƙarfe 11 a babban masallaci, cibiyar sunna ta nan jihar Bauchi, masallacin Gwallaga. To ganin cewa Allah ya albarkaci garin namu da zuwan malamai, sai muka ga za mu ware yau da gobe ɗin mu ci moriyar waɗannan malamai, abinda suka saba karantarwa a garuruwansu daban-daban, su zo mu haɗu mu amfanar da juna, mu ji daga gare su, al'ummar mu su ji daga gare su a kusa yayin da suka saba ji daga gare su daga nesa. Wannan dama ce da muka samu wadda za mu girbe ta. To kuma tunda malaman da za su zo, wasu za su iso yau, waɗansu za su iso gobe, waɗansu su riga sun iso a jiya, to sai muka ce za mu ware yau da gobe da yardar Allah domin yin karatuttuka akan maudu'ai masu muhimmanci waɗanda suka shafi al'ummar mu da kuma addininmu.
Da ni da sauran 'yan uwa da abokai waɗanda muke matsayin manyan abokai na shi uban amarya, mun tsara cewa mun zaɓi waɗansu jigajigan take guda biyu waɗanda su ne za su zama manyan abubuwan tattaunawa a tsakanin yau da gobe saboda amfanin da yake cikinsu. Idan ba ku manta ba, lokacin da muka yi taro irin wannan a baya na auren wasu daga cikin 'ya'yanmu, mun yi amfani da damar sai mu ɗauki wani maudu'i babba, sai ya zama kowa idan ya zo magana a kai akan wannan zai yi. To yau kuma mun ware da yardar Allah za mu yi magana akan maudu'ai da suke jibanci haɗin kai da kuma 'yan uwantaka a tsakanin musulmi a addinin musulunci. Wannan yana daga cikin abin da muke buƙata ƙwarai da gaske a koyaushe mu riƙa yawan tattauna shi, muna ƙarewa juna nasiha a kai, saboda mu ƙarfafa wannan 'yan uwantaka da fahimtar juna da ƙaunar juna da taimakon juna a tsakaninmu. Gobe kuma da yardar Allah sai muka ce za mu sake tsuke bakin aljihun wannan maudu'i, sai ya zama 'yan uwantaka ɗin ce da ƙaunar juna da taimakon juna, amma a shi kuma ba a kan gama garin mutane kawai ba, a'a, a tsakanin su malamai masu da'awa, musamman kuma yadda za a taimaki juna da haɗin kai da juna da fahimtar juna akan abin da ya shafi cicciɓar wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya bar mana amanar ta, ta yadda za mu yi aiki tare da fahimtar juna da gaskata juna da ƙarfafar juna domin mu fahimtar da al'ummar mu sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma addinin Allah. Don haka dai a yau za ku saurara daga malamai muhimmanci. A yau da yardar Allah malamai ɗaya bayan ɗaya kowa zai zo ya ƙare mu da abin da ya sawwaka daga gare shi akan yadda za mu ƙarfafa dangantaka ta ‘yan uwantaka a tsakaninmu mu al'ummar musulmi. Don haka ni iyaka da jawabina shine in buɗe wannan zama, sannan in miƙa abin magana ga wanda zai riƙa gabatarwa kuma ya zama jagoran zaman gaba ɗaya, wato Fadilatu Sheikh Dr. Abu Hibatillah Uthman ibn Ibrahim ibn Sulaiman Algiyadawi. Kafin nan mun saurari ayoyin Alƙur'ani daga sauti jauhari daga ɗaya daga cikin tsofin malaman Alƙur'ani a nan Bauchi, abokin takarana na musabaka wanda ya buge ni a shekara ta 1992 da kuma da 93. Mun yi takara da shi a musabaka a Bauchi Local Government, kuma duka yayi na ɗaya, na yi na biyu. Har yau kuma ina ji cewa shine na ɗaya, ni ne na biyu, don daga baya ban zo na ka da shi ba. Allah ya ƙara albarka Malam Rabiu, Allah kuma ya ba mu albarkar Alƙur'ani. Yanzu zan bi abin magana ga Dr. Usman domin ya ci gaba da jagoranta, ya kuma fara kira mana malamai, sai mu amfana da abin da za mu ji daga gare su. Tafaddal.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwan ma wannan dare, daren 10 wato ga watan Rajab, shekara ta 1446 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2025 na miladiyan Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci Masjidun Rahma don munasaban wannan aure na ƴarmu Aisha Ibrahim Adam Umar Disina, wadda aka haɗa wannan faɗakarwa don mu kari junanmu akan abin da ya shafi addini da rayuwa, wanda kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sharan fage muke yi kafin waɗanda za su zo su baje koli su gaya mana, su karantar da mu insha Allah ta'ala akan wannan maudu'i da aka ce za a yi magana a kansa, za a tattauna a kansa. Allah Ubangiji ta'ala ya buɗe zukatanmu, ya sa abin da za mu ji ya amfane mu duniya da lahira. Tare da bin matakai na gaisuwa da girmamawa ga bakinmu da shugaban wannan zama, abin da nake so na yi tsokaci a kansa, wataƙila hadisi ɗaya zai jagoranci wannan tattaunawa ɗin wadda yake da alaƙa da wannan maudu'i. Wannan hadisi kuma ya tabbata Bukhari da Muslim. Shine hadisi Abdullahi bin Umar, wanda ya zo a riwayan Imamu Muslim shi kaɗai, hadisin Abi Huraira. Hadisin Abi Huraira wanda shine Imamun Nawawi ya saka a cikin Arba'unan Nawawiyya, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake fassara mana wannan maudu'i na ‘yan uwantaka, da yake cewa daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, ya ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-muslimu akhul muslim", musulmi ɗan uwan musulmi ne. Da wannan ya yi daidai da faɗin Allah, "Innamal mu'minuna ikhwa", saboda idan an yi itlaƙin mumini a wuri ɗaya ba haɗa da musulmi ba, yana nufin mumini da musulmi duk sun shiga. A nan da ya ce innamal mu'minuna, yashmalul muslim. Can inda ya ce al-muslimu, cikakken musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sai ya fassara me ake nufi da wannan ƴan uwantaka ɗin. Sai na farko ce la yadhlimuhu, musulmi wanda yake ɗan uwa ne ga musulmi ba zai zalunce shi ba. Sai mu duba mu gani, akwai ƴan uwantaka a tsakaninmu? Mu ƴan uwan juna ne a musulunci? To shin muna zaluntan kawunanmu? Muna zaluntan ƴan uwanmu? In har kana da'awan kai musulmi ne kuma duk musulmi ɗan uwanka ne, to ka ji wannan: musulmi ɗan uwan musulmi la yadhlimuhu, baya zaluntan ɗan uwansa musulmi. Ya zo a riwayan Imamu Muslim na wannan hadisin, hadisin Abi Huraira, ya ƙara wala yakhdhuluhu, baya wulaƙanta musulmi, wala yahqiruhu, baya kaskantar da ɗan uwansa musulmi. La yakhdhuluhu wala yahqiruhu, wanda ya tabbata Sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullahi bin Umar, wanda ya zo hadisin Mu'adh bin Anas al-Juhani, Da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kare musulmi daga munafiki, Allah zai turo da mala'ika ya kare fuskansa daga wuta ranar tashin alkiyama. Wanda ya faɗi wani abu akan musulmi da nufin ɓata shi, da nufin wulakanta shi, da nufin kaskantar da shi, wanda wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne, to Allah zai tsare shi a wata gada a kan wutan jahannama ranar tashin alkiyama, ya tisiye shi cewa sai ya fita daga abin da ya faɗa, sai ya wanke ɗan'uwansa ko ya tabbatar da wannan abin da yake jifansa da shi. Ya zo a riwayan Imam Tirmidhi, hadisin Abi Darda, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kare mutuncin musulmi, ya tsaya yana ganin za a ci mutuncin ɗan uwansa musulmi, bai san shi ba, bai taɓa haɗuwa da shi ba, amma ya ji cewa shi musulmi ne, inda ake son a ci mutuncinsa ya tsaya wajen ya kare shi a gurin, ya ce Allah zai kare fuskansa daga wutan jahannama ranar tashin alkiyama. Wanda akan wannan la yahqiruhu wala yakhdhulu. Ya tabbata har yanzu a sunan na Abi Dawud, hadisin Jabir bin Abdullahi da Abi Talha bin Sahal al-Ansari, Allah ya ƙara masu yadda, suka ce annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya sinci kansa a gurin da ake cin mutuncin musulmi, ake wulakanta shi, kuma bai ba da wani gudunmawa wajen kare shi da taimaka masa ba, to shi kuma sakamakonsa sai Allah ya wulakanta shi, ya kaskanta shi a inda yake son a bashi kariya. Kenan kar ka ɗauka kare ɗan uwanka musulmi shi kakewa, kanka kakewa. Wanda ƙarshen hadisin annabin Allah ya ce duk mutumin da ya sinci kansa a inda ake wulakanta musulmi, ake cin mutuncinsa, ya kare shi, ya tsaya masa, to Allah sai ya tsaya masa a gurin da yake son a taimake shi. Wanda misali Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin Alƙur'ani, lokacin da ya yi wannan baƙi na mala'iku suka zo guransa, ya tsorata da su, ya karɓe su a matsayin bakinsa, ya musu hidima, ya gaba su ci abin da ya musu hidima, ya tsorata. A ƙarshe bayan sun gaya masa ko su waye, suka ce an aiko su zuwa su hallaka mutanen Annabi Lut. Me Annabi Ibrahim ya yi? Ya yi shiru, ya ce shi kenan mutanen Annabi Lut mutanen banza ne, a je halaka su? A gurin ya tsaya don ya kare wanda ya san cewa ya cancanci a kare shi. Sai ce inna fiha Luta. Ce ku ji waɗannan mala'iku ji akwai cikin mutanen Annabi Lut, akwai Annabi Lut fa. Ya za a yi za ku je ku halaka su kuma akwai mutanen kirki, akwai mutumin kirki a cikinsu? Amma mu yau haka muke? Shin wannan almuslimu akhul muslim yana nan a tsakaninmu? Muna ƙoƙarin mu kare mutuncin ƴan uwanmu a inda ba sa nan, mu ji ana zagin su, ana cin mutuncin su, mu tsaya mu kare su. Annabi Ibrahim, inna fiha Luta, suka tabbatar masa nahnu a'lamu biman fiha, mu fa mun san da waɗanda suke ciki. Saboda haka ba gama gari za mu yi ba. Suka tabbatar masa da cewa ba za su shafi Annabi Lutu ba da wanda suka yi imani da shi. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Amma haka musulmi muke yau, haka muke da wannan yan uwantaka. Annabin Allah da ya ce la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu, ya ce at-taqwa hahuna.
Wannan fa shine takawa, wannan ƴan'uwantaka da kare ɗan uwanka da nesatan wulakanta shi da kaskanta shi, ya nuna cewa takawa ɗin a wannan aikin yake. Sai ya ce a riwayan Imamu Muslim, bi hasabi imri'in mina sharri an yahqira akhahu muslim. Ya ishi mutum ya zama mai sharri wanda ba sama da shi, ya wulakanta ɗan uwansa musulmi. To lokaci yayi. Saboda haka a ƙarshe a wannan hadisin yake cewa al-muslimu ala al kullul muslimi ala al-muslim haramun, yace me? Damuhu wa maluhu wa irduhu. Idan muka kiyaye waɗannan abubuwa, za mu zauna lafiya ko ba za mu zauna lafiya ba? Yan'uwantaka za ta ɗore ko ba za ta ɗore ba? Wannan kaɗan kenan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa malamin da za su zo su zazzaga mana abin da zai ƙarfafa mana dankon yan'uwantaka a tsakaninmu da ‘yan uwanmu ‘yan Nijar. ‘Yan uwa muke, kafin wani abu ya haɗa mu musulunci ya haɗa mu, kafin wani abu ya raba mu musulunci ya riga ya haɗa mu. Saboda ka ba abin da zai raba mu, ko da an yi ana ha maza ana ha mata, ba abin da zai raba mu. Sa'an nan muna kira ga ‘yan uwa jagorori su ji tsoron Allah, musulunci yana gaba da komai. Allah Ubangiji ta'ala ya samu dace. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan aure da zai, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa gidan zaman su ne. Wanda suke da niyyan yi, Allah ya ba su. Wanda ba su gama cikawa ba irin su doktor su cika saura, wanda suka cika kuma Allah ya ba da zaman lafiya.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan yabo da godiya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma addu'a ta alkhairi da sanya albarka a dalilin haɗuwanmu a wannan guri mai albarka, auren Aishatu Ibrahim Adam Umar Disina, wani roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a ciki. Allah Ubangiji ya ba da arziki a ciki. Allah Ubangiji ya kaɗe duk wata fitina a ciki. Wannan gari mai albarka na Bauchi, garin karamci, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara haɗa kan al'ummarsa gaba ɗaya, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, maudu'in da 'yan uwa suka zaɓo maudu'i ne wanda yake maudu'u sa'a. A yanzu muna matuƙar buƙatarsa ta kowace fuska. Mun samu matsala kuma muna ganin athar ɗin abin a hannunmu, mana muna kwasar kashinmu da hannunmu yanzu saboda matsalar da aka samu ta rashin haɗin kai tsakanin al'umma, tsakanin al'umma ta duniya gaba ɗaya, tsakanin al'ummarmu ta Afirka, tsakanin al'ummarmu ta Najeriya, uwa uba kuma tsakanin jagororinmu malaman wannan ƙasa mai albarka. Rabuwar da aka samu ta duniya kuma muke kwasa kashinmu a hannu ba boyayyen abu ba ne ba. Yadda Allah Ubangiji ya jarrabe mu, to bari mu dakata mai maraba tukuna. Rike lissafinka.
أكرمكم الله، فلتجلسوا، تشوشون علينا نحن في الدرس.
Kai ka isa, kai ka isa ga manya-manyan mutane, manya-manyan mutane. Ahlan wa sahlan. Hayyakum Allah.
Wannan ba sa cikin lissafin ka.
A haka na ce wasu cewa dole a jira cikin lissafin. Ai, wallahi haka nake tunanin mun haɗa, amma dai na manta ko ina ne. Wallahi, barakallahu fikum. Yau, a fito, a fito, a fito. Jama'a su fito. A haɗa turayen. An kai ƙaran.
Alhamdulillah. Ina cewa matsalar da al'umma take cikinta a yanzu a duk duniya ta rarrabuwar kai ta al'ummar musulmi da aka je a wani taro da ake cewa Sykes-Picot, ban san shekarar ba, amma dai tun early 19 wani abu ne, wani 1920 wani abu, Turawa suka je suka karkasa futat, ragowar abinda ya ragu a cikin daula ta Uthmaniya, daular Turkiya, daula mafi dadewa, mafi ƙarfi a wannan shekarun ɗaruruwa da suka gabata. Allah Ubangiji ya jarraba al'umma, daula ta yi rauni, kuma Bature ya shigo ciki ya fara daddatse mata ainihin fuka-fukanta, ya cire manyan-manyan ƙasashe da ƙarƙashin daular musulunci ta Turkiya. Tun daga lokacin da wannan daula ta Turkiya ta faɗi a 1924 har zuwa yau, al'ummar musulunci ta kasa samun bausala, ta kasa samun inda za ta fuskanta ta wato ainihin kare kanta da ƙimata da darajarta. Yadda wannan al'umma ce guda ɗaya ta musulunci, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah Ubangiji ya yi mana kirari, ya haɗa kanmu, ya wajabta mana mu fuskance shi gaba ɗaya a matsayin al'umma ɗaya, kuma ya mana kirari da cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan al'umma, ya fifita ta akan dukkanin al'ummu. To amma yanzu muna ji muna gani yanda aka ainihin yi mana filla-filla tsakanin ƙasar Saudiya da Kuwait da Qatar da Oman da Bahrain, duk kusan ƙasa ɗaya ce, da wani yanki na Yaman, har da wani yanki na Iraq, da wani yanki na Jordan, duk kusan jazira ce Arabiya, wanda shine tushen musulunci, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin ya kare shi, ya ba shi hukunce-hukunce na musamman. Yana jin daɗin cewa Allah Ubangiji ya ba shi wannan nasarar, ya haɗa kan al'ummar Larabawa. Amma Bature, saboda halinmu na rarrabuwa, kuma ya ƙara shiga wata aba da malam ya faɗa ɗazu, Malam Abubakar Giyaɗe, sai suka yi siyasar farrik tasud, suka daddara ƙasashen musulmi, suka mai da su gujil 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 ƙanana. Sama da shekara 70 yanzu al'umma tana ji tana gani, tun tana yi da gaske da ƙarfi da zuciya ɗaya, abin yana mata ciwo cewa an ƙwace mata masallaci mafi daraja na uku a musulunci, masallacin Almasjid Al-Aqsa. An ƙwace musu wani yanki mai kima mai daraja a ƙasar Sham, al'adulati barakallahu fiha. Al'umma tana ta tsuwa, tana ta ihu, tana ta kwarmato, ana ta wayo-wayo, amma har izuwa yau muna ji muna gani abin da ke faruwa a Gaza da Lubnan. Abin ya lalace, ya yi muni, wanda duk ƙasƙanci na wata al'umma da za a faɗa a tarihi dole a sa wannan a ciki. Larabawa ga addini majoratinsu, ga yare da ya haɗa su, ga makotaka, Allah Ubangiji ya haɗa su a waje ɗaya, su ne kalbin ainihin al'alam. Allah ya sa albarkoki da yawa a wajen, ya haɗa musu hanyoyi da dalilai na haɗuwa da zama al'umma ɗaya, kuma sun yi sharafi, sun yi ɗaukaka saboda wannan addinin da Allah Ubangiji ya aiko musu da mafificin annabawa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma a dalilin rabuwar kai Ga abin da ya same su. Muna ji muna gani yanzu yadda ake kace-kace da wannan ƙasar ta Filistin. Allah Ubangiji ya dawo mana da ita. Allah Ubangiji ya ba su nasara. Allah karfa addininsa a wajen. Ga mu kuma nan Afirka, mu ma haka ta same mu. Wani taro da aka yi a Berlin 18 nawa ne ake faɗi, ni ba masanin tarihi ba ne. Mu ma aka kitittafa mu tsakanin Faransa da Ingila da Jamus da wannan ƙasashen da na Turai da suka zo suka mana mulkin mallaka, suka tatse alheranmu, suka yi ƙoƙarin canza mana addini ta hanyar 'yan mishan, suka kuma yi ƙoƙari wajen canza mana al'adu da tarbiyya da tunani ta hanyar tsame wasu daga cikinmu da yi musu barbarar tunani kuma gurɓatacce, suka jefo su cikinmu, suka jagoranta mu, suka sa musu kamar suka sa Larabawa ma aƙidar alwataniya, ƙasa ba ƙasa babba ta al'umma ka ta jinsin ka, kamar da Malam Jifa ya magana, da mu da Nijar da Kamaru da wani ɓangare na Chadi da abu ɗaya ne, mu ne komai. Shehu Usman na Fodio duk ya taɓa wa'annan guraren, Allah Ubangiji ya masa rahama. Amma yanzu gashi saboda wannan na'aratul jahiliya din, yanzu an fara maganganu marasa daɗi tsakanin juna. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kashe wannan wutar. To shi ma dalilin sa rarrabuwar kai ne. Mu ma a nan ƙasar muna ji muna gani rarrabuwanmu ta kai duk inda ba a zato. A cikin jihohinmu tsakanin kudu da arewa, musulman kudu ba su san me muke ciki ba, musulman mu nan ba mu san me suke ciki ba. Suna jin cewa mu ƙarfinsu ne za mu taimaka musu, amma ba abin da ya haɗa mu da su. Kwanan nan mun je wani taro a Lagos, na ga komai nasu well organized, sun tsara abubuwan suna ta yi, ba Hausa ba sofanan Hausa a ciki, ba kwata-kwata, ba abin da muke ji. Da yake da ana yi da Turanci, muna ɗan jin Turanci ko da Larabci, amma aka juye ana da yaren garin ba a sani ba. Al'adun da tsare-tsaren da komai gaskiya sun sha bambam. Mun kasa ɗinke wannan baraka tsakaninmu. To mu ma a junanmu nan, asallallahu salamatu wal afiya, tsakanin jihohi za ka ga bambance-bambance da yawa. Bambanci ba matsala ba ne ba saboda yanayin guri da sauransu, amma idan abin ya kai ga adawa, ya kai ga gaba, ya kai da reni, to wannan shine babban matsalar da ake ainihin take cin karo da almuslimu akhul muslim da malamai suka ja mana. Su malamai su ne ulul amri, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulul amri minkum. Malamai su ne ulul amr, su ne rabbaniyun, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Malamai su ne waɗanda duk wani abu na alkhairi ake sa rai za su jawo al'umma su ɗinke su, kuma aka samu matsala lallai ba ka rasa ta daga hannun malamai. Ni shugabannin siyasa ko da suna cikin ulul amri, amma fil haƙiƙa in dai ana zancen al'ummar musulunci, al'ummar musulmi, mu a yau ulul amr musu ne malamanmu. Duk wanda ya zo ya riƙe mana ƙasa, larura ce za ta sa a yi masa biyayya, saboda ba da littafin Allah ko sunan manzo Allah sallallahu alaihi yake mana hukunci ba. Wannan ba shugabanci ba ne ba. Shugabanci shine wanda yake gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gadon khulafa'ur rashidun, gadon ainihin Shehu Usman Dan Fodiyo. Fil haƙiƙa shine shugabanci in an kiyaye shi, an tsara shi. Wancan da ake yi na shugabanci yanzu larura ce, jama'a sun dole ne a samu jagoranci, amma ba shine jagoranci da musulunci yake ainihin magana ba. Saboda haka ina so in taji in ce duk bala'in da ake ciki, in ka je ka dawo, wallahi rashin haɗin kan malaman al'umma da yin tsari guda irin wanda Allah da Annabi suka nuna mana, mu kama hannun junanmu, mu zama 'yan uwa, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, shine babban matsalarmu. Daga cikin abin da zai sa mu samu haɗin kan mu almajirai da manyan malamai, mu kula da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na ainihin ƙulla 'yan uwantaka da ya tsakanin muhajirun da ansar, da wasu ma 'yan uwantaka da ya haɗa tsakanin wasu sahabbai.
Mu yanzu mu ne muhajirun, mu ne ansar ɗin. Fil haƙiƙa mu ne muke cike gurbinsu da aka rasa su. Mu ne sa Abubakar ɗin wannan zamanin, a cikinmu akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali, akwai Sa'ad, akwai Sa'id, akwai Abu Sa'id. Duk wannan sahabban muhajirun da ansar a cikin malamai ne yanzu ake samun masu ainihin matsala su. Sauran 'yan uwa musulmi fararen hula su ne mutane suke za su musulunta su tafi gurinsu, ko kuma suna cikin gari sai dai a je a sanar da su saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma 'yan fada annabi, malaman musulunci su ne wa'annan fa malaman da suke zaune suke ta wakiltar Allah da annabi, kamar da Ibn Qayyim yake cewa yuwaqqi'una ar-rabbil alamin, suna ainihin arau suna ɗaukan sifika su yi magana a maimakon Allah subhanahu wata'ala. Saka idan muna so mu zama mun sauke nauyinmu, mun yi abin da ya kamace mu, shine sai mun tuna wannan ukuwar da aka yi, mu yi ƙoƙarin mu ƙullata ta hanyoyin da duk za mu iya. Akwai hanyoyin ‘yan uwantaka ta yau da gobe, abokantaka, taimakekeniya, auratayya, surkuta tsakanin juna. Duk a tarihin musulunci, musamman lokacin da saɓani ya shiga tsakanin sahabbai, za mu ga wannan karantarwar da suke yi. Saboda ‘yan uwantakan nan dole ne a riƙe ta, dole ne a riƙe ta ta hanyar irin kamar ƙungiyoyi na ɗaliban makarantu, a ƙungiyoyi na malaman jiha, ƙungiyoyi na malaman ilimi kaza, ko makamancin wani. Zamanto akwai wani abin da zai haɗa kan mutane a zauna a tattauna. Zamanin yanzu komai ya koma kwamiti, ƙungiya da sauransu, shine abin da yake ba da damar a samu haɗin kai. Na biyu daga cikin abin da zai taimaka mana wajen haɗin kai, musamman tsakanin almajirai da malamai, shine a samu marja'iyya. Marja'iyya, a samu wani abin da zai zamanto in an samu saɓani za a koma zuwa gare shi. Allah ya tabbata cewa dole sai an samu saɓani. Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ul amri minkum fa in tanaza'tum, haka akwai saɓani kenan, fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Allah da manzon Allah. To waye yanzu ba Allah tare da mu subhanahu wata'ala ta fuskar a ce Allah gashi mu je mu magana da shi, ba manzon Allah sallama tare da mu mu je mu tambaye shi, babu wannan maganar. Wakilan da zai zamanto shine wakilin Allah da manzon Allah shine shugaba. Ba yanda za a yi a zauna al'umma babu shugabanci kuma a ce an samu nasara, babu shi, babu shi, babu shi. Matsayin shugabanci a musulunci sanannen abu ne, ba sai an maimaita magana a kansa ba. Sabon maza sallama, annabi yana kwance, kafin a gama shirya shi a yi masa sallah suka tafi zancen shugabanci, kuma aka tabbatar da shugaba a lokacin. Haka kuma duk shugabanci tafi a cikin al'ummar musulmi a tarihi. To a yanzu sai ga mutane suna zaune suna da'awa suna kaza, amma babu shugabanci, ko kuma shugabancin je ka na yi ka. Dole sai da shugabanci, shugabanci na gaske, a duba wanda ya dace da siffofi na kamala da sharuɗa na shugabanci, a ba shi jagoranci ya ja mutane. Dole ne wannan, ba nafila ba ce ba, billahi al'azim, ba nafila ba ce, wajibi ne. Sawa'un a ƙarƙashin ƙungiya ce ko kuma ƙarƙashin wani tsari ne da kuka a junanku kuka amince, dole ne. Kuma mu aka ƙara girma, mu abin ya fi ƙarin ƙarfi, ya fi ƙarin ainihin banƙawa da ban sha'awa. Dole a samu marja'iyya, saboda saɓani a cikin rayuwa ma sanannen abu ne, ballantana a cikin harkar ilimi. Dole ne a ilimi akwai saɓani, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, amma akwai marja'iyya. To marja'iyya za ta iya haɗa kan mutane, ya zamanto ko dai a zaɓi ƙauli ko kuma a tilasta wanda ya kuskure akan ya bar kuskurensa, ba da bulala ko da kurkuku ba, amma harka ta mutunci, ta malanta, ta ilimi tana da salo wanda za ta yi ainihin maganin fitina a cikin mutane. To da kuma abin da yake warware wannan matsalolin namu, ko in ce yake warware wannan tsarin na haɗin kai na ukuwa da marja'iyya din, shine rashin ikhlasi ga Allah subhanahu wataala. Da yawa mutane suna shiga cikin harkar karatu dan kawai karatun ya zamanto musu larura, ba dan sun zaɓa ba. Shi rayuwarsa, musamman 'yan zamanin yanzu, ba zai iya science ba, ba zai iya art ba, ta da girman sama ya shiga harkar boko, saboda haka ya shiga karatun addini, kila ya ɗan yi ɗan makaranta allo da ko ya ɗan yi gaddanta da sauransu, ya shigo cikin harkar kawai aka tafi a haka. Wannan Babu zancen ikhlasi. Dole ne a zamanto ana neman ilimi, an shiga cikin harka saboda Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, insha Allah ta'ala, shine akwai ƙarancin ilimin gaskiya a cikin mutane. Ɗaliban ilimi suna buƙatar mi wa kanmu tsarin da za mu yi wa kanmu training, train the trainer da ake cewa. Kuma muna buƙatar wannan abun. Wani ya yi karatunsa ya tsaya cak, digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba shine karatu ba. Karatun al'umma wani lokacin kai a takhasus ɗin da kaje karanta a tsarin ka na digiri ko masters ko PhD ɗinka bai shafi wannan ɗawainiyar ta al'umma ba, ta jagoranci ba. Kana buƙatar ka ƙara kanka ƙarfi, kai nazari, kai karatu ta hanyoyin da duk ka sani kai ka san su, ko ƴan uwanka almajirai, ko wasu gurare na intanet, ko ne ne kai ka san za ka je ƙara kan karatu ko kai kanka tsari. Abu na uku kuma daga cikin athar na ƙarancin ikhlasi da athar na ƙarancin ilimi shine ta da mas'aloli da wasu malamai suka ce musu at-tubuliyat, mas'aloli wanda suke garibai, mas'alolin da suke masu nisa, mas'alolin da ba a buƙatar su, ko kuma mas'alolin da suke ainihin za su tada fitina a cikin mutane saboda mutum ya tara jama'a. Wannan abun ba ƙaramin tada hankali yake ba a cikin al'umma. Kuma a tarihin malamai suna yi wa ɗalibansu ainihin tsawatarwa, suna tsawatarwa da ɗalibansu ƙwarai akan kawo mas'aloli marasa kan gado. Bal akwai hadisi da Annabi sallallahu ya hani akan yin mas'aloli akan al-ughulutat. Malamai suna faɗin su ne mas'alolin da suke ma ake yin kuskure a cikinsu, kuma mas'alolin da suke masu ainihin masu santsi. Mutum ya ɗauko wata mas'ala, watakila an aurace mata, watakila ta zama ta mutane yan kaɗan, ya fasa kwai a yi ta ainihin rigima da ainihin rashin fahimta juna a cikinta. Wannan musiba ce da inda akwai marja'iyya, akwai haɗin kai, ko akwai ukhuwa tsakanin yan uwa, to insha Allah ta'ala za a samu kauce wannan abubuwan. Dan Allah yan uwa ainihin masu sauraro, ku taimaka wa malamanku da kyakkyawan sauraro da kyakkyawan girmamawa wacce ba ta gona da iri ba, ta hanya a ba mutane shawara. Malamai ba annabawa ba ne, ba ma'asumai ba ne. Haka kuna da damar za ku ba su shawara a cikin iliminku na shekaru ko iliminku na zamani da Allah Ubangiji ya baku. A taimaka wa malamai su dinga ɗinke barakokin tsakaninsu, su zamanto hannu ɗaya, su zamanto tsintsiya ɗaya. Kar kuma a dinga wuce gona da iri wajen girmama malami da kambama shi da yi masa takalidi, ana duk abin da ya a ce daidai ne a dinga kwaikwayonsa. Wannan yana kawo farraka da rigingimu. Amma in ya zamanto akwai nasiha tsakanin yan uwa, insha Allah ta'ala za a samu nasara. Ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara albarka a wannan gari, wanda yana cikin garuruwan da muke alfahari da su wajen haɗewa da ɗinkewa barka tsakanin malamai. Allah ya ƙara albarka a cikinsu, Allah ya ƙara musu jagoranci. Duka sauran garuruwan ma Allah Ubangiji sa su zama makamancin haka. Wannan aure da muka zo, Allah ya sanya albarka a cikin sa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Profesa Muhammad Muslim Ibrahim